Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Gogo ta shigo ɗakin, ganin ta sai sharar hawaye take, yasa ta ji tausayin ɗiyar ɗan uwan nata. A ranta ta ce, aure kenan, aure yaƙin mata. Allah ya sa kin shigo a sa'a. Tana ganin Gwaggo ta tashi zaune da ƙyar, hannunta Gwaggo ta kama suka nufi banɗaki. Kasancewar Samhat ta iya komai na yanda ake sarrafa kayan banɗakin, yasa ta gwada wa Gwaggo yanda za ta haɗa ruwan zafin. Nan dai da ƙyar Gwaggo ta gane, sannan ta haɗa ruwan zafin kamar irin na jiya. Nan ta saka Samha dole sai ta zauna, tana faɗin, da a ƙauye ne ai babu ruwanmu da waɗannan kayan ƙamshin. Ai ganyayyaki kawai zan sa Ilu ya ɗebo min a daji. Ko kwana ba za a yi ba za ki dawo ras abinki. Bayan ta gama ne sannan suka fito, Gwaggo ta ce, to maza je ki kwanta. Kwanciyar ta yi kuwa tuni wani wahalallen bacci yayi gaba da ita, sai faman zufa take yi. Ko da ya dawo bai tashe ta ba, shiri ya ɗauka cikin manyan kaya. Wata shadda ce ya sanya blue color, an yi mata wani style ɗin ɗinki na yayi, tamkar dai riga da babbar riga, sai dai kuma ba babbar riga ba ce, style ɗin ne haka. Turarukansa ya fesa, takowa ya yi kusa da ita, a hankali ya kai bakinsa gefen kumatunta ya manna mata kiss, sannan ya fita yana waigenta har ya bar bedroom ɗin. Da misalin ƙarfe 10:30 ya isa wani babban bankin da ke Kaduna. Nan suka fitar masa da miliyan 5 ya zuba a cikin wata jaka. Abu ya sanya kuɗin sannan ya ja motarsa ya bar bankin. Kai tsaye wani restaurant ya nufa, ya yi odar lafiyayyen abinci har da su pizza. Mai gadi ne ya buɗe masa gate ɗin gidan, bayan ya shigo ne ya faka motarsa, sannan ya fito ya kwashi kayan da ya siyo ya nufi falon gidan. Da sallamarsa ya shiga falon. Gwaggo Saude ce zaune a falo tana kallo, tana ganin sa ta washe fuska tare da faɗin, maraba da soja. Gaishe ta yayi tare da faɗin, ga break nan sai ki yi Gwaggo. Bata tashi ba ne? Ya tambayi Gwaggo. Gwaggo ta ce bata tashi ba. Yanzu ma zama na kenan daga dubo ta ka shigo. Sai dai na ga kamar zazzaɓi take ji. Ai da sauri ya haura sama, a hankali ya tura ƙofar. Yanzu zaune ya same ta a tsakiyar gadon, da sauri ya karasa kusa da ita ya haye gadon shi ma. Janyo ta yi jikinsa. Sosai ya ji jikin nata yayi zafi. A hankali ta ce, ina kwana? Cikin tausaya mata ya ce, lafiya kalau baby. Ya jikin naki? Ina ganin dole sai mun je asibiti. Tashi take son yi ta je ta gaida Gwaggo, amma ta ji kamar zazzaɓi take ji. Taimaka mata yayi tare da faɗin, ina zaki je? Zan je na gaida Gwaggo ne. A'a, ki yi zaman ki, za ta zo nan kin ji? Bara na kira Anti Radiya ma kawai. Ta tambayi mijinta, ina so ta zo ta duba min ki. Wayarsa ya ciro yayi dialing number ta. Ringing ɗaya ta yi picking tare da faɗin, ya dai BR? Cikin yar damuwa ya ce, please Anti Radiya, ki zo da sauri yanzu, ina so ki duba min yarinyar nan. Subhanallah, menene ya same ta? Ya ce, ke dai ki zo kawai, ko ma menene kyaji. Ta ce okay, to shikenan, gani nan zuwa. Bara abban su Diana ya fito sai na tambaye shi. Kashe wayar ya yi tare da mayar da ita gaban aljihun rigarsa, ya kalle ta ya ce, za ki iya breakfast ko? Gyaɗa kai ta yi don sosai take jin yunwa. Gwaggo ce ta yi sallama tare da shigowa bedroom ɗin da kayan breakfast a hannunta. Sama kuwa zama ta yi tsakiyar carpet ɗin ta naɗe kafafuwanta, har lokacin kayan bacci ne a jikinta, kanta babu ɗan kwali. Gashinta na ɗaya yake da wani irin ribbon, sai dai saboda santsinsa duk wasu sun ɗan barbazu ta gefen fuskarta. Kayan breakfast ɗin Gwaggo ta miƙa masa ta ce, gashi kaɗan bata ta samu ta yi karin kumallo. Gaida Gwaggo Saude ta yi. Bayan Gwaggon ta amsa gaisuwarta ta fita tana faɗin, ki yi karin kumallo kin ji, ga dai abubuwan daɗi na mijinki ya lodo mana. Kin gani dai yanzu haka dam nake ji na. Ta fita tare da rufo musu ƙofar bedroom ɗin. Kicin ɗin falon saman ya shiga ya ɗauko plate da kansa ya yi serving ɗinta. Don Gwaggo Saude ta juye komai a cikin food flask. A hankali yake bata tana ci. Idan ta ɗan taɓa ci sai ya bata drink ɗin wanda ya zuba mata a cikin wani glass cup. Sosai ta ɗan ci da yawa don jiya da daddare ko abinci bata iya ci ba. Don dama ita wai cin abinci akai-akai ba damun ta yi ba. A hankali ta ce, na ƙoshi fa. Cikin tattausar muryarsa ya ce, kin tabbata? Gyaɗa kai ta yi. Ya ce, to maza je ki yo brush sai ki dawo ki kwanta kafin Anti Radiya ta zo kin ji. Tashi ta yi a hankali ta fara tafiya. Ganin kamar tana shan wahala gurin tafiyar ne ya sa ya ɗauke ta cak ya nufi ban ɗakin da ita. Sai ta kuskure bakinta sannan ya sake ɗauko ta ya dire ta akan gado. Kwantar da ita yayi tare da lulluɓe ta da blanket, sannan ta rufe idanuwanta don sosai take jin wata irin kunyarsa. Shi kuma ta kula ya fiye yawan kallonta, ko dan ya kula ba ta so ne oho. Murmushi.
Shi yayi ganin yadda ta rintse idanuwan nata, kuma ga dukkan alamu ba bacci take ji ba, ya ce, "Au, rowar fararen idanuwan zaki yi min?" Shiru ta yi bata ce masa komai ba. Murmushi yayi tare da fita daga ɗakin don so yake ya je gidansu ya kai wa baba kuɗinsa, sannan kuma ya ga miss call ɗin dadinsa yanzun nan. Kai tsaye gidansu ya nufa, mai gadi na ganin sa ya buɗe masa gate tare da miƙa gaisuwa. Nan ya yi masa alkhairi kafin ya shige main falo. Su Ammi ne zaune a falo da Hajiya Sa'a, sai hirarsu suke yi. Yaran kuma suna gefe suna 'yan rubuce-rubucensu a littafi. Don Jidda kan ba dai son zane ba, suna ganin sa suka sha jinin jikinsu, bai ko kula su ba ya nufi amminsa. Kusa da ita ya zauna bayan ya gaida Hajiya Sa'a, cikin kulawa ya kalli ammin tasa tare da faɗin, "Good morning, my lovely mom." Ya faɗa cikin ɗan shagwaɓe muryarsa. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Au, yau abin ne ya motsa, to ko Jidda ba ta min shagwaɓar da kake min." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ammi, ina daɗi?" Ta ce, "Yana falon baƙi da shi da baban matarka." "Ya jikin nata?" "Lafiya ƙalau Ammi." "Wa ya faɗa miki ba ta da lafiya?" "Radiya mana." Bai ce komai ba, a ransa ya ce, "Kai, waɗannan iyaye nawa, Allah ya raba su da gulma. Jiwai har ta faɗa wa Ammi abin da ke faruwa. Yanzu haka tana zuwa za ta gano komai, nan ma za ta zo ta shelanta ni ko da yake ai ba abin kunya ba ne." Ya kuma ba kansa amsa. Ammi ta kalle shi ta ce, "Ya aka yi na ji kayi shiru?" "Babu komai Ammi, bara na shiga gurin daɗi." Gefen da su Jidda suke ya kalla ya ga wayan ashe duk sun gudu. A ransa ya ce, "Za mu haɗe ne yara." Da sallamar sa ya shiga falon. Dadi da Malam Lawal da ke ta hirar shanu ne suka dakatar da hirar tasu tare da amsa masa sallamarsa. Zama ya yi saman lantsumemiyar kujerar da ke falon. Bayan ya gaishe su ne Malam Lawal ya kalle shi ya ce, "To ita waccan shugabar masu hankalin gurin zama ta samu a gidan naku, bata biyo ka mu tafi ba? Ni fa na matsi na koma gida, ka san akwai sauran shanuna, kuma na san Mero ba za ta iya kula min da su ba." Murmushi Biyar ya yi tare da faɗin, "Baba, ka yi haƙuri, Gwaggo za ta ɗan tsaya ta kula da bebi ne don ba ta jin daɗi." Malam Lawal kuwa cikin tunanin wace ce bebin ya ce, "Oh, haihuwa aka yi muku a can gidan hala?" Dan shi har ga Allah ya san jariri ake kira da bebi. "A'a baba, Samha ce ba ta jin daɗi, shine nace ta ɗan tsaya ta kula min da ita kafin na dawo." Malam Lawal kuwa riƙe baki yayi cikin mamaki ya ce, "Yanzu ɗan nan ita Samhanatin ce bebi?" Murmushi Biyar yayi bai ce masa komai ba. Malam Lawal ya ce, "Yo ai wannan sunan shagwaba ne, kawai so kake ta shagwabe, tana jin ta tamkar 'yar ƙaramar yarinya ko?" "Oni Malam Lawal," ya faɗa cikin jimami. Ya ce, "To wallahi shagwaba yarinyar nan za ka yi in dai kana kiranta da sunan jarirai." Yar dariya Biyar ya yi ganin yadda Malam Lawal ke ta jaddada masa shagwaba yarinyar za ta yi idan yana kiranta da bebi. A ransa ya ce, "To ai ni na fi so na shagwaba tan." Shi ma dai daɗi murmushi ya yi tare da faɗin, "Ai su yaran yanzu ba sa kiran matansu kai tsaye." Malam Lawal ya ce, "Wato sai da sunan Turawa ko? To Allah ya kyauta, amma dai wannan duk salon sangar ta ɗiya mace ne wallahi." Biyar ya ce, "Baba, ga kuɗin can na kawo maka, sannan please ina so ka biyo ta gidanmu don baby tana son ganin ka. Yanzu haka ma bata san nan zan zo ba, da sai ta saka rigima na zo da ita." Malam Lawal ya ce, "Ka ji ba, wai sai ta saka rigima. Kana kiran yarinya da bebi, rigima kam wace kala ce ba za ka gani ba." Shi dai Biyar yar dariya ya sake yi, dan ya kula abin ya damu wannan tsoho. A ransa faɗi yake, "Gwanda ka haƙura baba, zaman da suka yi a gidanka na rashin ‘yanci ni ba zan yi da matata ba, dole ne na nuna mata gata, domin kuwa da jininta nake rayuwa." Malam Lawal ya ce, "To mu je na biya ɗin, daga can sai mu yi tafiyar mu, tunda ni dai gaskiya ka ga na shirya." Yau dai Malam Lawal ya saka manyan kaya sabbi dal wanda daɗi ya siya masa. Ita kuwa Samha bayan fitar BR bacci ta ɗanyi sosai don har zuwan Antiradiya bata farka ba. Gwaggo ta so ta tashe ta, Antiradiya ta hana, ta ce ta ƙyale ta kawai har ta tashi. A hankali ta buɗe idanta, ganin Gwaggo da Antiradiya zaune a ɗakin suna hira yasa ta ɗan samu nutsuwa. A hankali ta fara ƙoƙarin tashi, da sauri Antiradiya ta ajiye wayarta ta matso kusa da ita tana faɗin, "Dakata baby Samhat, bar na taimaka miki, ina zaki je?" Antiradiya ta tambaye ta. "Zan yi wanka ne," ta faɗa tare da gaishe da Antiradiyar. Amsawa ta yi ta ce, "To zauna, bari na haɗa miki ruwan wankan sai ki je ki kin ji ko?" Wayar Antiradiya ce take ringin. Picking ta yi ganin sister a rubuce a jikin wayar. Daga can Anti Zainab ta ce, "Wai ina kika ajiye wayar ne? Two miss call baki gani ba." "Wallahi gani a gidan BR yanzu nan ya kira ni, wai na zo Bibi Samhat babu lafiya." "Subhanallah, menene ya same ta?" Ƙasa da murya Antiradiya ta ce, "Ai wallahi BR ba shi da mutunci, ‘yar yarinyar nan ma bai raga mata ba, sai kin ganta yadda ta koma kalar tausayi. Dan gwaggwanta bata ɓoye min komai ba, duk da na ga ita gwaggon sai murna take yi, amma ai wannan yarinya ce, ya kamata ya bi ta a hankali. Wallahi sai kin ga yadda ya mayar miki da ɗiya, Sai dai kin zo jinya, Anti Radiya ta faɗa tare da kashe wayar. Kasancewar bedroom ɗin babba ne yasa babu wanda ya ji maganar su, musamman yadda take maganar ƙasa-ƙasa, abinka da maganar 'yan boko. Banɗaki ta shiga ta haɗa mata ruwan wanka, ta sanya turarurrukan da ta gani na wanka masu daɗin ƙamshi. Kama hannun Samha ta yi, sai da suka isa bakin banɗakin sannan ta buɗe mata ta shiga. Bayan ta yi wanka ne ta fito, sanye take da hijabi har ƙasa. Ganin kallon da gwaggonta ke mata yasa ta yi ƙasa da kanta. Gwaggo kuwa a ran da tausaya mata take yi. Hannunta Anti Radiya ta kama tare da faɗin, kin yi wankan? Gyaɗa kai ta yi alamar e. To zo mu je na duba ki. Banɗakin suka koma. Anti Radiya ta ce, Baby Samhat. Ta amsa mata. Anti Radiya ta ce, ina so ki ɗauke ni tamkar uwa a gare ki, kin ji ko? Gyaɗa kai Samha ta yi. Ta ce, to ina so zan duba ki, naga idan baki ji ciwo ba, kin ji ko? Ita dai shiru ta yi, kunya duk ta ishe ta. Bayan da ta iya dole ta tsaya Anti Radiya ta duba ta. Sosai ran Anti Radiya ya ɓaci ganin ya ji ma 'yar mutane ciwo. Ai kuwa sai masifa take yi a ranta. Nan ta yi treatment ɗinta. Dan sai da ta yi mata ɗinki. Gaskiya Samha ta yi jarumta, sai dai ta ji azaba. Wai dan ma sai da aka yi mata allurar kashe zafi. Ta ce bara na kimtsa sai na yi miki allura ki kwanta ki samu hutu, kin ji? Gaban Samha ne ya faɗi jin za a sake yi mata wata allurar. Sai dai bayan da ta iya dole ta gyaɗa mata kai. Biyar ne ya sanyo kan motarsa compound ɗin gidan. Bayan ya shigo ne mai gadi ya rufe gate ɗin. Fitowa ya yi, Malam Lawal ma fitowa ya yi, sai kallon wannan aljannar duniyar yake yi. Kasa jurewa ya ce, yanzu wannan gidan a ciki Samhanatu take? Murmushi biyar yayi ya ce, eh baba, tana ma ciki yanzu haka ba ta da lafiya, mu shiga sai ka duba ta. Bin bayan biyar Malam Lawal yayi har suka shiga babban falon. Ainan kallo yake sosai Malam Lawal ke kallon tsaruwar wannan falo, a ransa faɗi yake, wannan ai sai ya sa ki manta Allah. Kai jama'a, shi yasa wasu daga cikin masu kuɗi suke shagaltuwa. Biyar ne ya katse masa tunaninsa ta hanyar faɗin, baba zauna a nan bara na shiga na taho da ita. To shikenan, Malam Lawal ya faɗa tare da zama saman lintsimemiyar kujerar, sai waige-waige yake yi. Haurawa sama yayi, ko da ya shiga bedroom ɗin Anti Radiya ta shirya ta cikin wasu riga da skirt, ta yi kyau sosai, duk da ba wani makeup ta yi mata ba, kasancewar ta yi mata ɗaurin ɗan kwalin zamani. Bayan ya shigo ne ya gaishe su. Banza da shi Anti Radiya ta yi, murmushi ya yi a ransa ya ce, yanzu ma aka fara, gwanda ma ki amsa min gaisuwa ta. Kallon ta Anti Radiya ta yi ta ce, to yanzu saura allurar da zan yi miki wanda za ta kashe miki raɗaɗin, kin ji? Bayan Anti Radiya ta haɗa allurar ne ta ce, oya juyo. Jiki a sanye ta miƙe tsaye, ta kowa ya kusa da ita, ya janyo ta jikinsa ya rungume ta, duk da ta so kwacewa amma ta kasa. Allura Anti Radiya ta soka mata wanda ya sa ta kankame shi. Shi kuwa rintsa idanuwansa yayi don har a ransa ya ji zafin allurar. Sosai ta ji zafin wannan allura, wata zufa ce ta tsatsafo mata a saman goshi. Ɗaukar ta yayi ya kwantar da ita a saman gado. Gwaggo da shigowar ta kenan tana faɗin, ashe tare kake da Lawan, sai na fita na hango shi a falo. Ai jin gwaggo ta ambaci babanta ya sa ta miƙe zaune tare da faɗin, zan je gurinsa gwaggo. Zaki je? Biyar ya tambaye ta. Gyaɗa kai ta ya ce, to taso mu je, dama ya zo ya duba ki ne. Kin yadda ta yi ya kama hannunta don ta san zai iya ɗaukar ta. Haka kawai ya sa ta jin kunyar babanta bayan wannan da take ciki. Ganin haka ya sa Anti Radiya ta kama hannunta suka fita bedroom ɗin. A hankali take takawa har suka sauka ƙasa. Kallon su Malam Lawal yayi ya ce, yanzu duk ciwon ne haka kuke wani tarairaya ta kamar kwai? Zama ta yi tare da faɗin, ina kwana, lafiya ƙalau, ya jikin naki? Na ji sauƙi baba, ina su innarmu da su Kairat, yaushe za su zo? Ko yaushe kike so za su zo ai? Baba su zo gobe dan Allah. Ta faɗa tare da jiran abin da zai faɗa. Ya ce a'a, bar dai ki samu lafiya, yanzu idan suka zo za su dame ki ne. Shiru ta yi dan ita dai ta so su zo goben har da innar tata. Gwaggwace ta iso wajen da jakar kayanta tana faɗin, to ni kam na fito. Tashi Malam Lawal yayi tare da faɗin, to mu dai za mu tafi, Allah ya baki lafiya. Dan shi dai har a ransa ya ji daɗin yadda ya ga ɗiyar tasa ta yi kyau abinta. Ta yi jawur da ita, amma wai a haka ba ta da lafiya, sai wani tattalinta suke yi. Lallai ya yadda 'yan birni sun iya shagwaba ɗiya mace. Har bakin katuwar motar da Nasir ya zo da ita suka yi wasu gwaggwa sau da rakiya. Kuɗi masu yawa bi'ar ya ba Nasir ya ce ya je ya yo masa kayan abinci, saboda dakta ya ce ya dinga cin kayan gina jiki. Da turaman zannuwa shaddodi ya ce su raba wa mutane idan sun isa gida. Shi yasa dole sai katuwar motar ce za ta ɗauke su.
Jakar kuɗin da BR ya ba Malam Lawal kuwa rungume a barsa yayi sabida tsaro. Tsaye take tana kallon su har motar ta fita harabar gidan. Hawaye ta ji sun gangaro mata. Dan sosai take kewar gidansu. Bayan tafiyar su ne Anti Radiya ta kama hannunta suka koma falo. Shi kuma ganin mai gadi na ƙoƙarin sake buɗe gate ɗin yasa ya tsaya dan ganin wane ne kuma. Motar Anti Zainab ce ta sawo kai a gidan. A ransa ya ce, ai fa yau na ga ta kaina, amma duk zan iya da ku. Murmushi yayi tare da jiran isowarta. Fitowa ta yi ta nufo shi tana faɗin, ashe su gwaggo yau ne za su tafi? Eh, yau suka tafi, dan shi babanta ya matsi ya koma wai saboda shanunsa. Jerawa suka yi suka nufi hanyar falon. Ko da suka shiga, Anti Radiya ce kawai a falon don ta raka bebi sama ɗaki don ta kwanta, sannan ta dawo falo. Tana rubuta magungunan da zai siyo mata. Da sallama suka shigo falon. Anti Radiya ta ce, a'a, har kin iso? Dama na so na biya gidanki ne fa. To ai gani na zo, ya mai jikin? Ta ji sauƙi, tana bedroom ɗinta. Mu je ki duba ta, sai mu tafi ki raka ne na gaida Umma, wato mahaifiyar Anti Zainab ɗin. Jerawa suka yi gaba ɗaya suka nufi bedroom ɗin. Ko da suka shiga har ta yi bacci, kasancewar a cikin allurar akwai ta sa bacci. Nan Anti Radiya ta kalli Anti Zainab ta ce, wallahi ya je ma yarinyar nan ciwo fa, dan sai da na yi mata ɗinki. Cikin jimami Anti Zainab ta ce, ni fa na fara zargin kanmu sister. Kamar ya? Anti Radiya ta tambaya. Anti Zainab ta ce, kin san fa ba ƙaramin tsimi muka yi wa yarinyar nan ba. Wallahi ban zata ba zai bi ta a hankali ba, da ba zan fara wannan aikin ba. Dariya Anti Radiya ta yi ta ce, au haka ne fa, to yanzu dai sai haƙuri, aikin gama ya gama, sai ki zo ki yi jinya. Ai wallahi barni da shi mara tausayin zai haɗu da fushi na wallahi. Ta faɗa tana fita daga bedroom ɗin ta nufi falo. Yana hango su ya fara waya. Anti Zainab ce ta ce, ai wallahi ka gama wayar ka ta ƙarya, dan yanzu na gama gano ka. Ashe ka san kana son ta a kwanakin baya kake ta faman cika mana baki, kana sha mana kamshin cewar kai baka son ta, me zaka yi da ita? To yanzu shi wannan aika aikar da ka yi ma wannan yar yarinyar, me hakan yake nufi kenan? So ne koko mugunta ce ka nuna mata? Aje wayarsa yayi dan masifar ta hana ya ji maganar da ake yi masa a wayar. Ya kalle ta ya ce, please Aunty Zainab, wai me na yi ne kike min ihu haka? Cikin takaici ta ce, au, baka ma san abin da kai ba kenan, ni ce ma nake maka ihu? Murmushi yayi tare da faɗin, ni fa matata ce, ko ma me na aikata mata, sannan a yanzu ita ce rayuwata, saboda na gano ita ce wacce nake rayuwa da jininta. Cikin mamakin maganarsa Anti Radiya ta ce, kamar yafa? Nan ya faɗa musu cewar Muktar ne ya sanar da ni. Sannan tun ganina da ita na farko, jinin jikina da zuciyata sun sanar da ni hakan. Cikin masifa Anti Zainab ta ce, wallahi da na san haka ne da ban fito da yarinyar nan ba, sai na ga ƙarshen ciwon ka na ƙarya. To wallahi ka bi a hankali, idan ba haka ba za ka sanya mata tsoronka. Inda take shiga ba ta nan take fita ba, dan ji take yi kamar ta make shi, musamman da ta kula masifar da take yi masa, amma shi sai murmushinsa yake yi tare da jingina a jikin kujera yana faman limshe idanu tamkar wani mai jin bacci. Ganin dai kamar ya raina mata hankali yasa ta kalli Anti Radiya ta ce, mu je sista, zuwa gobe zan dawo na sake duba ta, za ka yi bayani idan dai ni ce. Ta faɗa ta tattare tsadaddan mayafinta da masifa yasa ta saki jelarsa ƙasa ta nufi ƙofar fita daga falon. Da kallo ya bi su tare da faɗin, na gode da ƙoƙarin ku iyayena, Allah ya bar mun ku. Har rasa Anti Zainab ta yi tare da buɗe ƙofar falon ta fita. Anti Radiya kuwa takarda ta ajiye masa ta ce, ka siyo mata waɗannan magungunan. Sannan ta ɗauki jakarta ta fita falon. Kowa motarsa ya shiga suka bar gidan. A ransa ya ce, wai yarinya, ya faɗa tare da limshe idanuwansa. Dan sosai yake tuna moments ɗinsa a lokacin wanda ya sa gaba ɗaya sai da ya fita hayyacinsa. Ganin dukkaninsu sun fita ya saka shi yin hamdala. A ransa ya ce, kai waɗannan bayan Allah, idan suka sako ka a gaba wallahi ka shiga uku. Haurawa sama ya yi, ko da ya shiga bedroom ɗin baccinta take yi cikin nutsuwa. System ɗinsa ya ɗauko ya zauna a bakin gadon yana wani aiki, yana yi yana kallonta. Ya jima yana aikinsa. Jin motsinta ya sa shi juyawa ya kalle ta, ganin ta tashi ya sa ya haye saman gadon tare da faɗin, baby kin tashi? Shiru ta yi tare ɗan zumburo bakinta ta yi ƙasa da kanta. Ɗago face ɗinta ya yi tare da faɗin, sorry baby, ni ne ko? Cikin ƙasa da muryarsa ya ce, me kike so? A hankali ta ce, babu komai. To ya jikin naki da kuma gurin ya daina ciwo? Ya faɗa cikin sigar tambaya tare da kafe ta da idanuwa alamar amsar ta yake jira. Wata irin kunya ce ta lulluɓe ta, zame jikinta ta yi da nufin ta kwanta, ya sake riƙo ta yana faɗin, kwanciyar ya isa haka nan fa, tashi mu je falo. Saukowa ta yi saman gadon Hannunta na riƙe da nasa. Ji ta yi yanzu ta rage jin zafin gurin, sannan kuma jikinta ya daina ciwo. Kallonsa ta yi ta ce, "Kayan school ɗina duka sun yi datti kuma gobe Monday ina so zan wanke." "A'a, ba ki da lafiya, ki bari har ki samu sauƙi. Zan kira principal na faɗa masa, kin ji?" "Na ji sauƙi ai," ta faɗa tana kallon sa. Girgiza kai yayi tare da faɗin, "A'a, ba fa za ki je ko ina ba. Yanzu zauna ki jira ni. Bara na wanke miki kayan, amma fa ba za ki je school gobe ba. Insha Allahu gobe zan kawo wanda zai dinga yi mana wanki a cikin yaran aikinmu, duk da ni bana son tara maza a gidana." Zaunar da ita yayi, sannan ya kunna mata TV da ke bedroom ɗin, ya ce, "Ki yi kallo, bara na wanke miki uniform ɗin, kin ji?" Banɗaki ya shiga ya wanke mata kayan tas, sannan ya busar da su. Fitowa ya yi, bayan ya gama ya ce, "Zo mu je falo na haɗa miki wani abu ki samu ki ci." Binsa ta yi yana riƙe da hannunta, kicin ya nufa tare da ita, ya zaunar da ita a saman wata kujera, sannan ya fara haɗa kayan girkin, a ransa yana faɗin, "Wai ni ne a kicin, bara na gani ko zan iya tuna yadda ake dafa indomi." Ganin yadda ya dage yana aikin ne ya so saka ta dariya, jiyowa ya kalle ta, ganin tana murmushi ya sa shi ma ya yi murmushin tare da faɗin, "Au, dariya kike min ko?" Girgiza kai ta yi tare da kauda kanta gefe, matsowa ya yi kusa da ita ya ce, "Ai na kama ki ne yarinya," ya faɗa tare da aje aikin ya matso kusa da ita. Kissing ɗin goshinta ya ce, "Kin san menene?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. "Wai ke kanki baya ciwo ne gurin girgiza shin nan da kike yi? Ni dai na fi so na dinga jin zazzakar muryar nan taki, please," ya faɗa tare da komawa kalar tausayi. Sannan ya rungumo ƙugunta da duka hannuwansa biyu, ya kai hancinsa gefen wuyanta yana shinshinawa tare da limshe idanuwansa. Hannunsa ya kai gurin zip ɗin rigarta yana ƙoƙarin buɗewa, da sauri ta riƙe hannunsa ta ce, "Ka bari mana, bana so." Idonsa a limshe ya ce, "Da gaske?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Bai ankara ba ya ji ƙauri ya kaure kicin ɗin, da sauri ya juya gurin da ya ɗora dahuwar. Aiko wani irin turaren hayaƙi ne ke fita a cikin tukunyar. Da sauri ya kashe gas ɗin ya sauke tukunyar. Yana ta faman yarfe hannunsa. Buɗe tukunyar yayi ya ce, "Baby, kin ga ta ƙone." A ranta ta ce, "Yo, ba dole ta ƙone ba." Ya ce, "Yanzu ya za mu yi? Kin ga gaba ɗaya kin tafi da tunanina, shi yasa ma na manta girki nake miki." Kallon indomi ɗin yayi, ga ta dai ta ƙasa ta ƙone, ta sama kuwa bata yi komai ba. Spoon ya ɗauka ya ɗan ɗiba kaɗan ya kai bakinsa, ai da sauri ya tofar da ita don kuwa ya zabga uban gishiri. Dariya ya bata, don haka sai ta dara. Ganin tana masa dariya ƙasa ƙasa ne yasa ya haɗe hannuwansa a ƙirjinsa yana kallonta, don kuwa wani irin kyawu ta yi masa. Ganin ya kafe ta da ido ne yasa ta daina dariyar ta miƙe tsaye, da sauri ya nufo ta tare da kama hannunta ya ce, "Baby, idan kina dariya wani irin kyau kike ƙarawa fa. Mu je falo, bara na kira mai Josani ya yo mana odar lafiyayyen abinci, kin ji?" Kallonsa ta yi ta ce, "Zan iya dafawa fa." Ya ce, "A'a, wallahi babu ruwana. Kar ki sa waɗancan iyayen naki su zo su tarar kina girki, kina bacci ɗazu suka kusa cinye ni da masifar su." Ya faɗa yana jan hannunta suka koma falo. Wayarsa ya ɗauka, ita dai bata sanya aka yi ba. Jimawa kaɗan suka ji knocking, kallonta ya ce, "Bara na karɓo miki abincin, kin ji? Kin ga har an kawo." Tashi yayi ya nufi ƙofar falon. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.